Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Bakon da ya ziyarci gidan nan ɗan jarida ne. Ina fata babu wani wanda ya yi hira da shi kafin ya zo gari. Duk da kuna sane da cewa dokar gidan nan ta hana hira da ɗan jarida, amma dukkan ku kun yi shiru ba ku ce min komai ba.
To ai yaya, ni da iya sani na babu wanda ya hira da shi don kai tsaye ma cewa wajen ka ya zo. Eh.
To idan ma akwai wanda ya hira da shi, ya sani ya jawo wa kansa zazzafan hukunci da gangan. Kai, ina za ka je?
A zan shiga ban ɗaki.
To kafin ka je bayan gidan, bari in gaya muku. Ku kiyayi yin hira da ɗan jarida.
Insha Allah, ai mu ba su.
Insha Allah, insha Allah yaya. Insha Allah.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Abubuwa.
Alhaji.
Kai ne injiniya ya turo ka gyara firij ɗin ko?
Yeah.
Khalifa, ba ka yi signing a waɗannan payment ɗin ba.
Wannan na yau ne, amma ga na jiya na sa.
To. To ka je ka duba firij ɗin, sai kwana yana aiki amma kuma baya sanyi. Nuna mishi inda firij ɗin yake.
Gashi can.
To shi kenan dai. Ba matsala. Je ka ɗaki ka ɗauko min ƙur'ani na, ina haraba.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Yawa Alhaji.
Awa, an gama gyaran ko?
Alhaji. Wannan jara ya fi ƙarfi na wallahi.
Eh.
Akwai dawwana da na zo da shi ya sai a shago.
To.
To zai zo da shi, shi ya gyara. Ni zan koma workshop.
To shi kenan.
Yawa.
To sai ya zo.
Yawa Alhaji.
Ba damuwa.
Yawa.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya
A lokacin kana nan a zaune.
A'a. Wada? Wannan kayan nasarar nake so in kunna. Ka san an ci da zaman banza gara aikin kishiya. Shine nake so.
Wai kana faɗa min ne in kunna maka ko kuma kana gaya min cewa ka kasa kunnawa?
Haba wada. Banda kai wada, Wanda mai kuɗi ya fi gaya ne.
Tallaka wannan, karka ɓata musu abinsu. Yawanci kaga wannan jan, to shine na kashewa. In kana ta dannawa sai dai ya rinka kashewa yana kunnawa. To amma wannan shine na kunnawa.
Ta kunna zaka ba nuna min dakar sai na kunna mini.
Ka gani kai haka? Ya gani?
Eh wallahi.
To masu kallon mu za su so su ji tsarin da gidanku yake tafiya a kai.
Kaga ja irin yaran nan.
Wanda ya sa har jama'a suke so su kwaikwayi irinsa.
Babu shakka wannan gidan namu ya samu tsari mai kyau wajen tarbiyya da kuma girmama na gaba.
Eh, gaskiya ne wannan.
Babban sha'awa shine yadda gidan yake tafiya bisa tsarin yadda ya kama da ma'aikata.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne wannan.
Me kake nufi da tsarin da ya kama da ma'aikata?
Mahaifinmu shine shugaban wannan gida.
Kamfani.
Mu 'ya'yan gida a cikinmu akwai sakatare, akwai kuma direba. Akwai mai siyo duk kayan da ake amfani da su a gidan nan. Kai har mai gadi da kuku akwai a gidan nan.
Ƙwarai, na ogere ba? Kuku kuku kenan.
To ya yanayin walwalarku a cikin gidan?
Walwala kan da sauƙi, domin ko mutum bai isa ya fita bai sanar ba. Sannan kuma kowa na gidan nan baya wuce ƙarfe 8 na dare a waje.
Kai, ci gaba da kallo. Bari ina zuwa.
Ina zaka je kuma?
Zan je ga mai gida kunna shi, kunna talabijin ya kallo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan kan ta wuce shi. Ina zuwa, ina zuwa.
Gaskiya ne.
Ka ambaci mukaman da mutanen gidan nan suke da su, amma kuma a cikin maganarka ban ji kayi magana albashi ba, ko kuma kyauta kuke yin ayyukan?
Albashin da ake biyan kowa shi ya sa ma na faɗa ma cewa gidanmu kamar ma'aikata yake.
Labari ya bi gari ko ina da ko ina akan cewar Mahadi ya magance sace-sace da abubuwa na shaye-shaye a wannan unguwa, sakamakon samawa matasa ayyukan yi da kuma mayar da su makaranta da ya gaba ɗaya. Ya za ka iya bayyana daɗin da kake ji a cikin ranka?
Gaskiya ne, mahaifinmu ya samar wa matasa aikin yi kuma ya mayar da su makaranta. A yayin da mu 'ya'yansa da ya haifa mu huɗu gashi ba mu da aikin yi, mun zama zaune gari banza.
Ba ka ganin hakan layi ne bai zo kanku ba? Kasancewar shi mutum ne mai tafiyar da komai nasa a kan tsari.
Wane tsari? Ko in ce ma wane tsari ne zai mai da ɗan gida baya ya ɗauko bare ya sa shi a gaba?
Amma ku yanzu haka da wace fuska kuke kallon lamarin?
Babanmu kawai ya zama inuwar giginya, ya bar yau ya ɗauko jibi.
Amma zan so ka fassara min ma'anar inuwar giginya don masu kallo su fahimci me kake nufi da haka.
Ita inuwar giginya maƙota ne suke shanta a bar na gida a cikin rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ka tarwa kanka mace wallahi. Ta ka tarwa kanka bala'i.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo.
Ka faɗa masa ya kunna?
Baya nan. Na bincika gidan nan kan ban gan shi ba.
To kai kanka tafiyar da kai kayi asarar jin wani abu da ya faɗa. Wallahi Mamman ya tarwa kansa maci, ya tarwa kansa bala'i wallahi.
Akan wa?
Ka ji irin abubuwan da ya faɗa kuma duk ya kukkushe irin abubuwan da yake tafiya a cikin gidan nan.
Wa akan wa ya faɗa?
Akan mai gida man.
Akan yaya?
Har cewa yi da shi fa wai shi inuwar giginya ne shi.
Dan kakanka.
Alkur'anin Allah. La ilaha illallah.
Wada?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wada? Wada?
Wallahi Mamman ka shiga uku a gurin mai gida wallahi.
Shikenan. Allah kawo yaya. Inuwar giginya?
Inuwar giginya.
Yaya ne inuwar giginya? Zan ci gidanku wallahi. Allah kawo yaya. Allah kawo yaya. Yaya ne inuwar giginya ko? To shikenan. Za ka ci gidanku wallahi sai ka ci gidanku.
A TV ne.
A TV ne? To shikenan.
TV ne. Ba zai san ma kana faɗa ba.
Allah kawo yaya. Baya jina ko?
Baya jin
To Allah kawo yaya. Wallahi yaya, ka gani kwata kwata ba san baka gidan nan ba. Sai da muka gama ganin labaran nan tsaf. Na duba na bincika gidan nan kaf na gaba ka nan.
Lafiya dai ko?
Mai gida, Mamman fa sai dai kawai ka gafarce shi kasancewar ka mai yawan yafiya. Amma tabbas da idan mu muka gan shi. Ya yi shirar da 'yan jarida ba jita jita muka ji ba. Kuma abin takaici ma wai akan lamarin gidan nan.
Ni ma na san ya yi hira da 'yan jarida. Amma yanzu ina Mamman ɗin ke?
To, ya fita baya gidan nan.
To duk inda yake aje a kira min shi.
To shikenan. Tashi lafiya. Tashi lafiya yaya. A tashi lafiya yaya. Sai ka fito yaya.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Aka yi Nasir. Dalla malam, dakata. Kakkare yana mun wayo da Allah. Yaushe na hira da 'yan jarida? An ganni fa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai haka ɗan jaridan nan ya mun, to Allah ya wadaransa. Ni fa ko kyamara fa ban gani a hannunsa ba. Kuma kamun ma fa mu hira fa sanda ya tabbatar min da cewa ko suna na ba zai ambata ba.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Gyaran police ka zo yi ne?
Dan Allah, dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah.
Me ya faru?
Ni ba mai gyaran firij ba ne, amma ina neman alfarma dan Allah. Akan za ka rufa min asiri. Ni ɗan jarida ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shikenan, me kake so in faɗa ma?
Yawwa. Na zo ne in ɗan yi wani bincike akan abin da yake faruwa a gidan nan.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Tun daga ranar da aka haife ni har ranar da na shigo yanzu nan zan baka labarin. Me kake so? Ina jiran ka.
To idan har ka tabbata za ka gaya mu, ni ko ɗan wani abu ne ma zan bayar.
Ba zancen wani abu, wa yake magana? Kai fa kace ɗan jarida ne, kuma ɗan jarida da gaskiya aka san shi, ni ma ita zan faɗa ma. Ai a nan nake, a nan nake. Maci amana, wallahi ɓoye kyamarar nan yayi, ban san ma inda ya sa ta ba. Dalla malam fa kaka fa ƙoƙari ka faɗa min bakan magana fa akan abin da ba ruwa na fa. Hello? Hello? Wannan yaron haka zai samun salallen tsiya? Kai, ni da na zama tururuwa wallahi, ba na gudun abin da rai zai ɓaci. Ya ma aka yi na yi hirar nan ne?
Mamma, me yasa ka je kai hira a gidan talabijin? Hirar da ba ta rubutu ba.
Gaskiya baba ba ni ba ne, saboda ni dai ban yi hira da 'yan jarida ba.
Kana nufin duk waɗanda suka ganka na gida da na waje, kana nufin duk makaryata ne kenan sai kai ne mai gaskiya?
Ban ce musu makaryata ba, amma gaskiya rashin sani ne yasa suka faɗa haka.
To in ka ce na waje ba su san ka ba, su na gidan fa ba su san ka ba? Ƙaddara ma ba su san ka ba su ma ɗin, labarin da ka bayar fa ba su san shi ba?
Baba, da kai ne ka ce min ka ganni a wannan hirar, to ko musu ba zan yi ba, saboda kai da ka haife ni ka fi kowa sani na.
A taƙaice dai yanzu kana bani tabbacin ba kai kai hirar nan ba, ba kai ba ne?
Eh, tabbas ba ni ba ne.
Wai kai, me kake ganin ne zaka amfana da hiran da kake da su?
Kaga, bari dai in baka labari tun da magana kake so. Kaga shi ɗan jaridan nan, biya na yi na yi hirar nan. Na yi hirar ne saboda baba ya ji don ya samu mana aiki.
To ai gashi nan ka yi hira don saboda babanmu ya je ya nema mana aiki, gashi nan kuma zai ɓata maka tsakaninka da mahaifinka.
To su waye suka ji hirar nan a cikin gidan nan ne wai?
Haru ne da Baba Wada.
Amma kuma suka ce mun mutanen cikin gidan nan ne.
To ai su ɗin ne mutanen gidan ai.
Kuma sun fayyace wa baba komai?
To wannan dai su ya kamata ka nema ka ji daga bakinsu.
Ba ni minti.
Allah dai ya sa gidan tibin da kai magana suna maimaita shirye-shiryensu da rana.
A'a, ranka ya daɗe, ba su cika maimaita labari ba. Wani abu ne yake faruwa ranka ya daɗe?
A to babu matsala tun da ba sa maimaita, amma na so suna maimaita domin akwai takaddun da nake so in je in yi kwafin su sai a aika musu da shirin namu ko?
To ai na san gidan talabishin ɗin. Ka san da yake na yi a caɓa. Ai ba inda ban sani ba. In kana so sai in raka ka ranka ya daɗe.
To babu damuwa, bari in gama shirye-shirye ko gobe da hantsi haka sai mu tafi.
Ranka ya daɗe, ko yanzu ai na san gurin, mu ce kawai mu tafi.
To menene na sauri abinda ba a gama haɗa duk abin da ya dace a kai gidan talabijin ɗin ba.
To Allah ya sa muna raye.
In na gama gobe sai in neme ka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
To madalla.
Allah ya bada nasara. Ni ma wanke-wanke zan yi.
To. Kowa ka gani.
Baba Haru, an ce ku kuka ga hira ta kuka gaya wa baba ko?
Mu ne kware kuwa.
To me kuka faɗa mai?
Abun da ka faɗa shi muka gaya masa. Ai muna ganin hiran nan nace to wannan sai yaya gani. Na ɗauko na je nace yaya kaji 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 abun da ɗan mai faɗa.
Amma dai gaskiya ba daban ina ganin mutuncin ka ba ko, billahi lazi in wani ne, billahi lazi sai ransa ya ɓaci. Dan wallahi dan dai tamu ta zo ɗaya da kai ne, amma da wancan ne wallahi in na same shi wallahi sai an rasa ma wani asibiti za a kai shi a garin.
La ilaha illallah Muhammad. Kai wallahi ka kama kanka. Ka kama kanka na gaya maka. Kar ka min zancen banza irin naku na mutanen banza, ka ji ko? Me laifin mu don mun saya a yadda ka saya wa maka riba ba? Kai me kai hirar?
Kaga Baba Haru, dole fa in ce mu ni ba a mun adalci ba. Na rantse da girman Allah dole in ce ni ba a mun adalci ba. Ta ya kuma an mun laifi a ce ba zan yi magana ba? Eh? Ta ya an mun laifi a ce ba zan yi magana ba?
To da ke ni mu kama tarihi. A da ke ni mu kama tarihi. A faɗa a yi da kai hirar a nan za faɗa a ta ɗaya da ki ubansa.
Ni A'a, ka yi haƙuri.
Al'ance ka. Ai ubanka ne.
Ni wallahi ni da kai tamu ta zo ɗaya. Ni da kai amina ne saboda a gidan nan ni da kai ne kawai ba a taɓa jin mun yi wani abu da kai ba.
To kar ka bari a ji.
A'a, ba za a ji ba.
To.
Dan yanzu ma haka billahi lazi ni baka fahimce ni ba ne.
Ai kai ne.
Kai mutumin kirki ne.
Na sani.
Saboda tamu ta zo ɗaya da kai.
Na sani.
Mu je ma akwai 500 a cikin abin nan ni zan baka.
Mu je in karɓa. Mu je in karɓa, dama ina abin da zan yi.
Wallahi tallahi. A nan?
A 500 ɗin.
To ai kai. Ah, Kaga.
Ai kai ba ka ganewa.
Kai, watan ban taɓa ganin rigima irin ta mutanen Facebook ba. Ladin Cima ta yi kai. Ta yi hira da BBC. Kaga dai ƙarya da gaskiya in dai a social media ne. To wannan wane ne?
Abokina.
Kai, kai dai wallahi tallahi me sai akwai ka da canje-canjen lambobi. Ina ganin wannan na ɗauka kuma wani abun ne ma. Ashe kai ne, to ya aka yi?
Ka gani nan a hanyar kasuwa. Kwatsam sai na ga wani abun mamaki. To shine na kira dan in tabbatar maka.
To me ka gani?
Jarida na gani mai ɗauke da hotonka ana sayarwa a cikin gari.
Dan Allah dan ka yi haƙuri. Ba ma yar zolaya da kai kan mu fara daga yau.
A'a, ba yar ba zolaya tsakanin da kai, da ido na na ganta ana sayarwa. Duk da ka san ni da ba karatun jarida nake ba, amma tunda na ganta ka san gaske ne.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan.
A'a, mamman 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 ɗan gidan Madi. To ni da abin da na yi sai ta tashi, kai ina da ƙarancin addu'a. Wallahi ina da ƙarancin addu'a. Amma duk abin da na yi sai an gano ni. Kai. Nasir, Nasir, ina baba?
Ya tafi siyo jarida.
Jarida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta hau ta ƙare.
Ya na ji kana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Ba ni da lokacin amsa tambayar ka yanzu.
Kai, lafiya da wannan saurin kamar wanda aka kora?
Lafiya ta kalau, kawai dai sauri nake.
Sauri, ina za ka je kake sauri?
Fita zan yi.
Aikin za ka je yau Lahadi ko ka manta ne?
A'a, ba wajen aiki ba ne, kawai dai fita zan yi.
Me za ka je kai a waje yanzu da safen nan? Har kun karya kenan?
A'a, ba mu karya ba.
Ko ma ka ɗauko min kujera in zauna.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da ko.
Baba, Unguwa ka je ne da sassafe haka?
Jarida kawai na fita na siyo. Zaman nan da ka ga na yi, karanta ta nake so in yi.
Baba, ka bari ka fara karyawa mana, idan ka gama ai sai ka karanta jarida.
Ka fi kowa sanin idan na siyo jarida babu abin da ke shiga tsakanina da karanta ta. Kamar yadda in na fara karantawa ba na tsayawa sai na gama. Idan har so kake ka taimaka min, ka shiga ɗakina a gefen gado akwai flax da Lipton a ciki, ka ɗauko min da kofi in fara sha kafin in karanta.
To.
To, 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 zauna.
Zama kuma baba?
Na manta. Ashe yanzu kai ba ɗan aiken gida ba ne tunda ka yi resign.
Baba, duk da na riga na yi resign, ai ban isan yi resign da aiken ka ba.
Mamman, gara dai mu baka haƙƙinka, kada mu ɗora maka aikin da ba naka ba.
Baba, ko aikin gidan ka sani ai dole in yi. Ballantana umarnin ɗa da ma'aifi.
To shikenan, shikenan. Je, je, je ka ɗauko.
To.
Zancen gizo kenan, ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Baka tashi ka je ka karya ba, ko baka jin yunwa ne?
Ai baba, ƙaulani nake yi.
Ƙaulani kamar yaya?
Na wuce da azumin nafila ko na karya?
Zaɓi ya rage naka, duk wanda kai ka kyauta, musamman azumin.
Baba, da Allah jarida ka nake so ka taimaka ka bani, ina so in karanta kafin ka gama shan shayin.
Yaushe ka samu wayewar karanta jarida?
Ni ma ina so in fara sanin halin da duniya take ciki ne.
Karanta jarida hanya ce daga cikin hanyoyin da ke wayar da mutane. Ita kuma wayewar kai aba ce wacce take da ƙimar da ba a samu a kyauta. Idan har kana so ka fara karanta jarida, zuwa za ka yi ka sa kuɗinka ka siyo.
Baba, ko da in je in kawo ma abin kari, saboda na ga fejin jaridai yana da yawa. Kaga kar ka zo kuma kana karantawa kuma yunwa ta dame ka.
Shinan kanka ne ba na karyawa sai daga ƙarfe 10 zuwa sama.
Baba, girma fa ya fara kama ka. Ya kamata ka fara nesanta kanka daga yunwa.
Ba damuwa, zan yi haka.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama aminta.
Dokokin gidan Mahadi?
Mugunta.
Waye wannan? Ba na ansa mana, ko ni ma ban san ka ba ne.
Baba, ban yi musu ba. Wallahi ni ne, amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe min laifina.
Ba ka yi musu ba? Ko so kake ka ce ka janye musun da kai a baya?
Eh, na janye.
Ma'ana dai ka yarda ka yi hira da 'yan jarida kenan.
Na yadda na yi, amma ina neman yafiyarka.
Tun da ka yarda ka yi, to ja bakinka ka yi shiru iya nan. Yanzu maganar hukunci ce a gaba, ba ta yafiya ba.
Gaskiya yaron nan sai ya ɗanɗana kuskurensa. Ka duba fa hannun fa yanda ya kanta fa wajen sare bishiyan gidan nan fa.
Kai. Haka hannayenku suka zama kamar wasu wanda suke sare bishiya biyar biyar a kullum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ne muku kallon cima zaune. Ashe ku kuka san abin da kuke ji, subhanallahi. Ai wannan hukuncin da aka yanke wa Mamman ko taɓin hankali ne da ni nake zaune a gidan nan ba zan yadda in je in hira da 'yan jarida ba.
Subhanallah.
Ka yi a hankali, ka san ba daidai ba ne wannan abu. Wallahi kana yin wannan dariya zaka fuskanci matsala.
Haru, kai ban maƙetaci ne fa. Me naka wai na abin dariya ne haka?
Wada, ka sa wannan tuna ne? Kawai hasaso abin da zai faru nan gaba nake yi. Wannan fa hukuncin fa laifi ɗaya ne daga cikin laifuka uku da ya yi. Ba a faje na biyu ba. To ina ga kan aje na uku, ina ga yaron nan sai ya kwashe kashin gidan nan gaba ɗaya.
Tab, lalle ku da ya ga ta kansa.
Haba, sai dai wasu ayyukan masu tsauri, amma ya zai a ce mutum ya kwasa kashi?
Wada? Nawa gide?
Na'am.
Wai masu kwasan kashin nan aljanu ne?
Mutane ne irin mu. Kowa akwai abin da Allah ya kaddara mara.
In Allah ya yarda Mamman sai ya kwashi kashin gidan nan da hannunsa. Duk wannan bulbula da kake ka je ka cika ka je ka flushing.
Yanzu ka duba.
To wallahi ni ban san me yasa aka ƙirƙiro da kalmar comrade ba.
Ni fa bari ka ji, ka ga dai kanin sa ne ni. Uwa ɗaya uba ɗaya. To amma ko ni idan na yi laifi sai mai hukunci saboda comrade ne.
Wa.
Ya na comrade ne.
Ai duk mai maƙe murya sunansa comrade.
Ba haka ba ne, ka gane kowa dai kawai in gentle ne ko kuma wani abu, wasu ma sai su rinka cewa da wannan kalmar comrade sai su rinka zaluntar mutane a ƙasa ƙasa ƙasa.
Kai wada.
Ba ruwan shi da kowa.
Wai ni fa tun da farko fa ni fa abin da nake guje maka kenan. Gashi nan hira da 'yan jarida bata kawo maka wani alheri ba, sai dai ta kawo maka ƙarin aikin da bashi da salari. Allah ya sani har cikin zuciyata na jajanta maka. Amma fa ta wani ɓangaren na ji daɗi saboda gidanmu yanzu ya ƙara hawa saiti.
A yanke min wannan hukunci na aiki kamar bawa, amma ka kalle ni ka ce wai ka ji daɗi?
Ni fa ba daɗin hukuncin da aka yanke maka na ji daɗi. Kawai daɗin da na ji in gidanmu zai ƙara hawa kan saiti shine daɗin da na ji.
Wallahi, wallahi, wallahi ka ji su uku. Ba da ban ka in ƙi yin aikin gidan nan na goge-goge ba, baba ya hana ni abinci. Wallahi tallahi da ba abin da zai sa in yi.
Kana goge guri ana lalatawa, kana sake gogewa ana lalatawa, sai ka ce wani boyi boyi.
Ba dan kar a hana ka abinci ba, ba za ka yi aikin ba ko? Ashe har yanzu ma baka yi laushi ba kenan.
Kai, wallahi tallahi duk abin da kake ji da shi a cikin gidan nan wallahi ka samu. Idan ba haka ba wallahi zan maka full service bakin ka yi jini. Kana ji ko?
Allah ya baka haƙuri babban yaya. Ni abokin rayuwa nake nema ba abokin mutuwa ba. Kuma aikin da kake cewa ba za ka yi ba, gaskiya ni ma ina goyon bayan ka.
To wallahi ni abokin mutuwa nake nema a yau ɗin nan in ba kai kai kai.
Kuma in dan kan abinci ne, abinci meye ne ma kana namiji ba mace ba. To ai ko ni zan iya ciyar da kai abincin wata ɗaya dai.
Kai, har yanzu ba za ka yi shiru ba ko? To wallahi tallahi bakinka zai ci na goro yanzu yanzun nan. Ba na so fa raina ya ɓaci fa.
Shikenan na yi shiru bum da bakina.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.